Hankalinsu ya kai. Ƙadiyar da ta faru ta zagin Annabi kwanan nan, shi wannan wanda ya ɗuɗɗura, imajin abin da zai ba ku mamaki, in dai ba yau ba, mafi yawancin 'yan ɗariƙu da aka ɗurawa Annabi wannan zagin, wallahi duk sun ja bakinsu sun yi shi. Yanzu wanda suke tada ƙura a social media da faɗan hukuncin wanda ya zagi Annabi, za ka ga ba su ba ne. To ni abin da ya ban mamaki ya ɗaure min kai, in dai har ana iya fitowa a ɗurawa Annabi irin wannan zagin, a ɗaga Ƙur'ani a ce Allah ya tsine ma Ƙur'ani albarka, a zagi Musulunci a ce Musulunci ita ta kawo bala'i, duk fa waɗanda suke kiran kansu yau, Allah ya kiyaye, ba fata ake ba, da za a ce maka wani ahli sunna ne ya kuskure ya faɗi wannan maganar akan Annabi, to Annabi ba ne ajandar su. Domin wallahi da annabin shine ajandar su ta farko, da daga wannan kadiyar ya kamata tana faruwa kafin ko fayi magana ya zamanto su ne. Sama Allah ya ce a hasiban nasu an yi turaku an yi qulu amanna, mutane suna tsammanin a ƙyale su saboda sun ce sun yi imani, wa hum la yuftanuna, ba za a jarrabe su ba. Allah sai ya ce wala qad fatanna alladhina min qablihim, mun jarraba inda suke gabanin ku, fal ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, dan Allah ya san suwaye suke da da'awar imani na gaskiya, sannan dan Allah ya san kuma suwaye maƙaryata. Ta irin wa'annan ƙadiyoyin suka ci gaba da faruwa, su ne za su ci gaba da zama alhaddul fasil, iyakar da za ta rarrabe har sai an gane masu da'awar san Annabi na gaske da masu da'awar san annabin da biyan buƙata ce kawai take haɗa su da manzon Allah. Eh, ku dubi social media ku gani, wannan mutumin da ya zagi Annabi irin wannan zagi, ya ɗaga littafin Annabi ya tsine mai albarka, ya tsinewa addinin da Annabi ya zo da shi. Ka bibiya social media, a gaba gaba wajen bayani da cewa sai an ɗauki mataki, sai an yi kaza, sai ka duba ka gani ‘yan ɗariku ne ko kishiyoyin ‘yan ɗariku ne suke magana. Wannan na bari mai bibiya in ya bibiya zai wa kansa hukunci. To daga wannan ƙadiyar, in kana da hankali, sai ka fahimci shin Annabi da suke magana a baya da gaske suke ko kasuwa ce ta buƙata? Ko kuma kai in suka taso maka suka ce ka ci mutuncin Annabi, annabin suke nufi, ko a'a ka taɓa shehunansu ne, amma sanda duk suka samu wata dama sai su raɓe da Annabi don su rama a kanka? Wanne ne? Eh, a duk masu da'awa na Musulunci da ake zargin wani ya zagi Annabi, ba wanda ya taɓa fitowa wa Annabi irin wannan zagi, babu. Amma kaga mafi yawancinsu sun ja baki sun shiru, kai ka rantsi da Allah kamar ba su ji amce komai akan manzon Allah. Eh, da hallayoyinsu da komai duk sun ja baki sun yi. Eh, Allah madaukakin sarki ya samu dace. الفصل الخامس: إن لله في الأرض 300 قلوب، 300 قلوبهم على قلب آدم. Allah subhanahu wa ta'ala yana da adoran ƙasa mutum 300 da zukatansu akan zuciyar Annabi Adamu suke, ala haddi zami Inyas. Wa min akadhibihim wa iftira'atihim ma warada fi kitab Ibrahim Inyas wa nassuhu. Ga abin da ya zo, ya ce wa rawa, sun ruwaito, an Ibn Mas'ud qala, manzon Allah ya faɗa cewa inna lillahi fil ardi thalatha mi'atin, Allah yana da mutum 300, qulubuhum ala qalbi Adam, zukatansu akan zuciyar Annabi Adam. Mutum nawa? 300, zukatansu akan zuciyar Annabi Adam. Haka wa'annan zukatan suke. 40 qulubuhum ala qalbi Musa, mutum 40 zuciyarsu akan me? Eh, akan zuciyar Annabi Musa. Walahu sab'atu qulubuhum ala qalbi Ibrahim, akwai kuma bakwai wanda zuciyarsu akan Annabi Ibrahim take. Walahu khamsatu qulubuhum ala qalbi Jibril, akwai biyar wanda zuciyarsu akan zuciyar mala'ika Jibril take. Walahu thalathatun, akwai kuma uku, qulubuhum ala qalbi Mika'il, zuciyarsu akan zuciyar Mika'il take. Walahu wahidun, akwai ɗaya, qalbuhu ala qalbi Israfila, zuciyarsa akan zuciyar Israfila take. Fa.
Idza mata alwahid, idan ɗaya ya mutu, abdalallahu makanahu, sai Allah ya canza ɗaya, min as-salasati, daga wayannan guda uku. Wa idza mata min as-salasati, uku suka mutu, abdalallahu makanahu min al-khamsa, sai Allah ya canza uku da biyar, ila akhirih. Wa fihi, a ciki ne, yadfa'u Allahu bihim al-bala'a, Allah yake tunkuɗa bala'i da su. Ainihin man sa murya wani malami ko ya faɗi cewa idan Allah zai sako bala'i sai ya tattauna da kudubai, ta zai sako bala'i, to daga nan sai a sanya za a yi ta hanyar kudubai, sai a sassauta bala'in kai ya taho gaba ɗaya. Sai yake cewa an hadhihi al-umma, wannan ya zo cikin Tazyil Kashiful Ilbas an Faidatul Khatm Abul Abbas, ta'alif Ibrahim Inyas, a juz'i a shafi na 172 da shafi na 173. Sai yake cewa hadha hadith, wannan hadisin, mawdu'un, hadisin ƙarya ne, makdhubun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne da aka yi wa annabi ƙarya. To su kuma wayannan mutanen ba wai hadisin ƙarya ba, a'a, a wannan zamanin ma wani kuna iya karo da shi ya ce sun haɗu da annabi ya faɗa mai. To wannan za a ci karo da shi yanzu ya ce annabi ya faɗa mai, to yawa annabi ƙarya shi ya fi komai sauƙi. Sai yake cewa alfasal sadis bil qutbi yaqa'u salahul alam, da qutbi ne gyaran al'umma ke faruwa, ala haddi za'mi wa min iftira'atihi, daga cikin abin da ake ganin ya ƙirƙira na ƙarya shine Inyas, wa qa'idihi al-kufriyya qawlu wal wahid, ɗaya, al-madhkur, wanda aka ambata, fi hadha al-hadisi, a cikin wannan hadisi, huwa al-qutb wa huwa al-gausu, shine qutbi, shine gausi, wa makanuhu wa makanatuhu, matsayinsa da darajarsa, min al-awliya'i, a cikin waliye, kan nutfati min da'irati allati hiya markazuha, kaman ainihin wato a dugun mani ne a cikin da'ira wacce ita ce take ainihin wato santarta. Bihi yaqa'u salahul alami, da shine gyaran talikai yake faruwa. Wancan hadisin da malam ya ce bai inganta ba, ya ce ka duba Silsilatul Ahadith ad-da'ifa wal mawdu'a wa asaruha as-sayyi fil umma, a juz'i na 3, shafi na 670, al-silsilatu ad-da'ifa muktasara, wa warada fiha wa fihi ma bi lafdhin yakhtalifu an hada. Sannan wannan Tazyilu Kashif al-Ilbas an Faidatul Khatm Abul Abbas, ta'alif Ibrahim Inyas, a shafi na 173. Da shine sai malam ya ce al-fasl as-sabi'u, fasali na bakwai, ar-raddu ala hadhihi al-aqaid, to raddi akan wa'annan miyagun aqidu al-khabisa na datti, al-kufriya, wannan suke kai mutum zuwa ga kafirci, allati ja'a biha haula'i al-mashayikh, wa'inda wa'annan malaman suke zuwa da su. Sai ya ce jami'i ma yaquluhu haula'i al-mashayikh, duk abin da wa'annan shehunan suke faɗa, anil qutbi, dangane da qutbi, aw an ba'd al-makhluqati, ko sashen wasu halittu, wa niyabatihim anillahi ta'ala, da kuma a ce wai su suke wakiltar Allah, fi mamlakatihi, a inda Allah yake da iko, wa tasarrufatihim fil alami, sannan a ce.